A asibitin. Har yanzu dai babu wata sanarwa a hukumance game da abin da ya jawo matsalar lafiyar. To sai dai majiyoyi na zargin hakan na iya nasaba da matsalar zuciya. An tsare harabar batun da jami'an tsaro yayin ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yayin gwamnan, wato mataimakin gwamnan, Mr. Dubtasi, sai dai hakan bai samu ba. A gefe guda, sanata mai wakiltar Edo ta Arewa Adams Oshiomhole da Ali Ndume da ke wakiltar Borno ta Kudu a zauren majalisawa sun samu saɓani a bainar jama'a a ranar Alhamis yayin taron tantancewa da aka yi wa tsohon hadimin shugaban ƙasa Reno Omokri a babban tarayya Abuja. Takaddamar ta kunno kai ne a rana ta biyu na zaman tantance 'yan takarar jakadanci 65 da shugaba Bola Tinubu ya miƙa wa majalisar da waɗanda suka hada da ƙwararru da na siyasa. Omokri dai ya zauna cikin nutsuwa yana kallo yayin da manyan sanatocin biyu da aka fi sanin murya da tasirinsu suka shiga muhawara mai zafi tsakanin dokoki da siyasa. Daga bisani hayaniya ta karu bayan Oshiomhole ya fara bayanai kan naɗin Omokri, abin da ya kai ga cacar baki a zauren majalisar. Kwamitin Majalisar Dattawa kan harkokin ƙasashen waje ya tantance tsaffin ministoci biyu, Femi Fani Kayode da Abdulrahman Dambazau, domin naɗin jakadanci. A baya an riga an tantance su gaba ɗaya a Majalisar Dattawa lokacin da tabbatar da su a matsayin ministoci a gwamnatocin da suka gabata. To daga bayan an gabatar, wato da bayan gabatar da kansu, tsaffin ministocin tare da wasu jakadu da 'yan majalisa an umarce su da su miƙa gaisuwa su wuce bisa al'adar majalisar dattawa. Daga yanzu an tabbatar da naɗin nasu wato yana jiran sahalewar cikakkiyar majalisar. A gefe guda, mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na Biyu ya zargi manyan 'yan siyasar Najeriya da hana ci gaban ƙasa da gangan ta hanyar gudanar da mulki tamkar harkar gado a cikin iyalai. Ya yi wannan jawabi ne a ranar Laraba yayin bikin shekaru 15 da kafa ƙungiyar Enough is Enough ta Najeriya a birnin Legas. Yayin da yake bayyana damuwarsa kan yadda tsarin mulkin ke tafiya, sarkin ya ce dole ne a kawo ƙarshen wannan ɗabi'a domin kujerun gwamnati na al'umma, ba na mutum ko iyali ba. Inda ya bayyana tsarin siyasar yanzu a matsayin wanda aka gina akan rikice-rikicen kabila da addini da kuma fafutukar neman abin duniya don kansu. A gefe guda, jagoran mabiya Shi'a a Najeriya Sheikh Ibrahim Alzakzaky ya ce ba za a tsorata shi da 'yan bindiga ba. Da yake wato da yake Allah wadai da gwamnatin da ta shuɗe da gwamnati mai ci a jiya Laraba dangane da gaza magance kisan kiyashi da ake yi wa mabiya Shi'a a shekarar 2015 a Zaria. Sheikh Ibrahim Zakzaky a matsayin ƙungiya mai ƙarfi da ya kamata a yi la'akari da ita. Lamarin ya faru ne a shekarar 2015 yayin da mabiya Shi'ar ke murnar Maulidi, inda suka mamaye babbar hanyar tare da toshe ayarin tsohon babban hafsan soja Janar Laftanar Janar Tukur Buratai. Sojojin sun buɗe mambobin Shi'a wuta, inda suka yi zargin toshe hanya da barazanar lafiyar Buratai. An kama El-Zakzaky da matar shi Zinat kafin a sake su a watan Yulin shekarar 2021. Da aka tambaye shi ko zai iya yafe wa marigayi shugaba Buhari biyo bayan faruwar al'amarin, Zakzaki ya ce dukkaninsu za su haɗu a gobe kiyama. A gefe guda, ministan yaɗa labarai da al'adu Lai Muhammad ya ce ikirarin da ake yi na kisan kare dangi a Lekki Tollgate a lokacin zanga-zangar 'yan a watan Oktobar shekarar 2020 ƙarya ne. Yayin da yake magana a tashar Arise News, Muhammad ya ce ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ya fuskanta yayin aikinsa shine magance labaran ƙarya a lokacin tashin hankali na 'yan SARS. Ya yi jayayya da cewa cikin shekaru 5 da suka gabata tun bayan lamarin, babu wata iyali da ya kai rahoton ɓacewar ɗan uwanta da ake danganta da zanga-zangar da ta faru a Tollgate. Ya kuma kare dakatarwar da Twitter da gwamnatin Buhari ta yi a shekarar 2021, yana mai cewa mataki ne da ya zama dole don rage yaduwar abubuwan da ka iya cutarwa. Ministan Tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya ce amfani da ƙarfin sojojin sama yana da matuƙar muhimmanci wajen nasarori da ake samu kan 'yan ta'adda da sauran masu aikata laifuka.
Yayin da yake magana a babban birnin tarayya Abuja a yau, Janar Musa ya yaba wa rundunar sojin saman Najeriya kan gudunmuwar da take bayarwa wajen hare-hare da ɗaukar mataki cikin gaggawa da ayyukan leƙen asiri da sanya ido da tattara bayanan sirri waɗanda suka ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar ayyuka. Ya jaddada cewa ayyukan sojin sama ba sa cimma cikakkiyar nasara sai an haɗa su da sojojin ƙasa da sojojin ruwa da sauran hukumomin tsaron ƙasa. Babban lauyan gwamnatin jihar Ondo, Kayode Ajulo SAN, ya bayyana goyon bayan samar da 'yan sandan jihohi domin daƙile ƙaruwar ƙalubalen tsaro a ƙasar nan. Kwamishinan shari'ar, cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis, ya ce tsarin 'yan sanda na bai ɗaya da ake amfani da shi yanzu baya aiki. Ajulo ya ce matsalolin tsaro a Najeriya na ƙara faɗaɗa a yankuna kamar rikicin makiyaya da manoma a arewa, ƙungiyoyin asiri a kudu da kuma masu garkuwa da mutane a tsakiyar Najeriya da kuma barayin mai a yankin Niger Delta. Da yake neman tallafin masu ruwa da tsakiya, Julo ya ambato rundunar tsaro ta Amotekun a yankin kudu maso yamma a matsayin misali mai kyau na ƙara faɗaɗa 'yan sanda a Najeriya. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC na iya gurfanar da tsohon ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi Chris Ngige a gaban kotu bisa zargin karya sharuɗan beli. A ranar Laraba, jami'an hukumar EFCC kusan 20 ne suka isa gidansa da ke Asokoro a babban birnin tarayya Najeriya Abuja, inda suka tafi da shi bayan rahoton da ya nuna cewa ya karya wata ka'ida da aka gindaya masa a yayin belinsa. Ngige ya tashi zuwa Amurka domin duba lafiya, to sai dai a Ingila ya ce ya rasa fasfonsa, lamarin da ya tilasta masa dakatar da tafiyar tare da dawowa gida bayan ya samu takardun tafiye-tafiye daga ofishin jakadancin Najeriya da ke birnin London. Da isowarsa Abuja, ya rubuta EFCC takardar sanarwa kan batun fasfon da ya ɓace. To sai dai kafin ya kai ga wani mataki, jami'an hukumar sun mamaye gidansa da ke titin Justice Muhammad Bello Sokoro suka kuma tafi da shi. Babbar kotun tarayya ta yi watsi da karar da tsohon ministan wutar lantarki Saleh Muhammad ya shigar na neman a sallame shi saboda rashin hujjoji. Alkali James Omotosho ya yanke hukuncin cewa hujjojin da EFCC ta gabatar sun wadatar domin Mamman ya bayar da bayani ya ko ya kare kansa, duba da girman zargin da ake masa. Ana tuhumar Mamman da sabbin tuhume-tuhume guda 12 kan zargin haɗa kai da wasu jami'an ma'aikata da kamfanoni masu zaman kansu wajen canjawa kansu naira biliyan 33 da aka ware don aikin tashoshin wutar Zungeru da Mambila Hydroelectric Power. A ginin shari'ar ta, EFCC ta kira shaidu 17 kuma ta mika hujjoji 43 kafin ta rufe gabarta. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, Farfesa Joash Amupitan, ya ɗora alhakin ƙarancin hanyoyin sadarwa a matsayin ƙalubale wajen rashin cimma nasarar ɗora sakamakon zaɓe a cibiyoyin tattar sakamakon zaɓe a faɗin ƙasar nan. Amupitan ya bayyana haka ne a yau Alhamis yayin taron masu ruwa da tsaki kan harkokin zaɓe na ƙungiyoyin fararen hula da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce duk da nasarori da aka samu a fannin fasaha, ciki har da na'urar tantance masu kada ƙuri'a ta BVAS da shafin hukumar na musamman, wato da raunin hanyoyin sadarwa ya samar da cikas wajen sanar da sakamakon zaɓe na hakika, musamman a wurare masu nisa. Shugaban hukumar INEC ya ce an ƙarfafa hulɗa tare da hukumar sadarwa ta ƙasa NCC da manyan kamfanoni domin inganta hanyoyin sadarwa. Yayin da a nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar ta ce ta kammala rijistar masu kaɗa ƙuri'a sama da miliyan 2.6 a zagayen farko na aikin ci gaba da rijista da ya ƙare ranar 10 ga watan Disamba. Shugaban INEC Farfesa Joash Amupitan ya bayyana hakan a ranar Alhamis yayin taron manema labarai da aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja, inda ya ce jihohin da suka fi yawa wajen fitowa yin rijista sun hada da Osun da Kaduna, Plateau da Imo da Borno da kuma jihar Lagos. Hukumar ta kara da cewa mataki na gaba, wato lokacin duba bayanai da gyaran kurakurai, zai fara ne daga 15 ga watan Disamba domin 'yan ƙasa su tabbatar da bayanansu, su gyara kuskure su ko kuma su gabatar da ƙorafe-ƙorafe kafin a kammala tantance kundin masu kaɗa ƙuri'a. Majalisar Wakilai ta bayyana damuwa kan tashin goron zabo da farashin jirgin sama na cikin gida suka yi gabanin bukukuwan ƙarshen shekara ta 2025. A zaman majalisar na ranar Alhamis, 'yan majalisar Suka buƙaci gwamnatin tarayya ta samarwa da kamfanonin jiragen sama rangwamen haraji tare da tilasta rage kuɗaɗen jiragen sama da kuma kashi 50 cikin 100. Wannan matsaya ta biyo bayan amincewa da sauye-sauye akan wata buƙata ta gaggawa da ɗan majalisar daga Abia Obinna Agocho ya ɗaukaka. Shugaban kuma babban daraktan Aero Contractors a gefe guda, Sunusi, ya yi suka kan ƙarin farashin tikitin jiragen sama a Najeriya. Yana mai cewa ainihin manufar jiragen sama ita ce haɗa al'umma da iyalai, ba raba su ba. Ya shi ma shugaban Westlink Airlines, Captain Ibrahim, ya nuna rashin amincewa da ƙarin kuɗaɗen, yana mai cewa babu ƙarin farashin man jirgi kuma FAAN ba ta ƙara kuɗin ba, wanda ya sa ƙarin farashin ya zama abin tambaya. Kaftin Sunusi ya danganta matsalar da gazawar tsari da raunin gudanarwa a manyan kamfanonin jiragen sama. Game da mafita, ya ba da shawarwarin a gyara yawan jirage da kuma tsarin yin gyaran jirage a cikin gida domin rage tsada. Fasinjojin da ke wato barin babban birnin tarayya Abuja ta United Nigerian Airlines sun makale bayan soke tashin jirage da dama sakamakon tsuntsuwa da ta bugi ɗaya daga cikin jiragen. Cikin wani bidiyo, fasinjojin suna zanga-zanga a filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe, suna kuma sukar masu jirgin da yin sakaci da kuma sanar da su halin da ake ciki. Hakan kuma wani bidiyo ya nuna kakakin hukumar kula da sufurin jiragen sama Michael Achimugu yana yi wa fasinjoji jawabi a ƙoƙarin kwantar musu da hankula. Cikin wani sako da ya wallafa shafinsa na X, ya tabbatar da cewa hukumomi za su sanya idanu kan kamfanin na United Nigeria Airlines domin ganin dukkanin fasinjojin sun ci inda suka nufa. Wani mummunan hatsarin mota ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya tare da kwantar da mutane shida a asibiti, wanda ya haifar da gagarumar zanga-zanga a jihar Yobe, inda mazauna yankin ke kira da a samar da hanyoyi masu inganci. Mummunan al'amarin ya faru ne a jiya Laraba ƙananan hukumomin Damagun da Fune, inda wasu fusatattun matasa suka ce yawaitar haɗura ne ke laƙume rayukan mutane da yawa. Jami'an 'yan sandan sun ɗauki matakin tarwatsa masu zanga-zangar cikin lumana domin kare yanayin ɓata gari. Shaidun gani da ido sun ce wata mota trailer da ke tafiya daga Damaturu zuwa Lagos ta yi taho mu gama da wata mota mai ɗauke da fasinjoji. Idan muka dawo jihar Kano, gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗa Farfesa Amina Salihu Bayero a matsayin sabuwar mataimakiyar shugabar jami'ar Northwest University daga ranar 1 ga watan Disamba na shekarar da muke ciki. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ya ce an kai ga wannan matsaya ne bayan tsauraran matakan tantancewa da majalisar ta gudanar. Farfesa Bayero, ƙwararriya a fannin nazarin sinadarai, ita ce mace ta farko da ta kammala digirin digirgir a chemistry daga Jami'ar Bayero ta Kano. Ta riƙe manyan mukamai a baya, ciki har da mataimakiyar shugabar jami'a. Ana sa ran wannan naɗi zai ƙara inganta harkar ilimi tare da ƙarfafawa mata gwiwa a manyan makarantun gaba da sakandare na Kano. Har yanzu dai muna jihar Kano, inda cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da ayyukan jin ƙai da gudanar da shari'o'i na fyaɗe da cin zarafin ɗan adam sama da 1,000 a jihar Kano. Daraktan cibiyar wato na ƙasa, Comrade Awwalu Jibril Mai Fada ne ya bayyana hakan yayin bikin ranar kare haƙƙin ɗan adam na Kano.
Muna ziyarce-ziyarce gidajen gyaran hali da na masu buƙata ta musamman. Muna tallafawa mata da yara. Mun shigo cikin lamarin fyaɗe da cin zarafi fiye da 1,185. Muka kare yara, muka taimaka wajen hukunta masu laifi tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro da kotuna. Mun gudanar da bitoci da tarukan wayar da kai fiye da 1,600, inda muka zagaya makarantu, masallatai, cikin al'umma da ƙauyuka. Mun shigo cikin lamuran iyalai, matsalolin aure, rikicin makwabta da na 'yan kasuwa da sauransu. Rashin tsaro, garkuwa da mutane, shaye-shaye, lalacewar tarbiyyar matasa da tashin hankali a yankuna ya sa aikinmu ya samu ƙarin nauyi sosai.
A wurin taron, kwamishinan jin kai na jihar Kano Adamu Aliyu Kibiya ya nanata ƙudurin gwamnati na ƙarfafa shirye-shiryen jin kai da kare al'umma.
Wakilinmu Victor Christopher ya rawaito mana cewa shugabannin taron, Alhaji Dahir Yusuf, ya jaddada buƙatar kare haƙƙin ɗan adam, yana mai cewa shine ginshiƙin cigaban al'umma cikin gaskiya.
Kowane lokaci ƙofar mu a buɗe take wajen ba wannan ƙungiya gudunmawa, musamman ta hanyar da suke ƙwatowa masu ƙaramin ƙarfi 'yanci ta hanyar zaluntar su da ake ta fannoni daban-daban, gidajen aure, harkar ma'amalar makotaka da sauran abubuwa. Ne wa 'yan uwa fatan alkhairi mahalarta wannan taro, Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa.
A gefe guda, ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i sun bayyana tsunduma yajin aiki har sai ba ta gani daga ƙarshen watan Disamba idan gwamnatin tarayya ta gaza cika alkawarin da ta ɗauka musu tun a shekara ta 2009. Shugaban ƙungiyar reshen jami'ar Bayero, Comrade Mustapha Aminu, ya bayyana cewa idan gwamnati ta gaza biya musu haƙoƙinsu, za su tsunduma yajin aiki na ƙasa baki ɗaya, bayan da suka samu umarni daga uwar ƙungiya daga ta ƙasa bayan babban taron ta da aka gudanar a Jos na jihar Plateau. Comrade Aminu ya kara da cewa yarjejeniyar da suka sanya wa hannu a shekarar 2009 har yanzu gwamnatin tarayya bata cika ta ba. Ta bayar da kaso 10 ne kacal cikin 100, wanda suke ganin cewa ba a yi wa ƙungiyar yin adalci ba. Ƙungiyoyi huɗu ne na jami'ar da suka hada da ASUU da NASU da SSANU da kuma NAAT, amma ɗaya kawai, wato ASUU, ake bawa muhimmanci da fifiko. To, ana sauraron labarin na ƙasa da na ƙetare ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar bibiyar mu a shafukanmu na Facebook da Instagram akan Arewa Rediyo 93.1 ko ta intanet akan arewaradio.com. Tun Madalayin, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Australia ta sanya dokar haramta sanya hijabi a babban ko babban mayafi ko rufe jiki ga mata 'yan ƙasa da shekaru 14 a makarantun gwamnati da masu zaman kansu, tare da cin tarar euro 800 ga waɗanda suka karya dokar. Gamayyar jam'iyyar masu ra'ayin 'yan mazan jiya ta ce jiya ta ce wannan dokar yana ƙoƙarin samar da daidaiton jinsi, amma masu suka na cewa wannan dokar zai ƙara rura wutar kyamar musulunci a ƙasar. A shekarar 2020 kotun tsarin kundin mulki a ƙasar ta sanya irin wannan doka ta haramta sanya abin rufe fuska ga mata 'yan shekaru 10, dokar da ake ganin ta nufi musulmi ne na musamman. Idan ɗaliba ta karya wannan dokar, za a yi jerin tattaunawa da hukumar makarantar kafin a ɗauki matakin shari'a a kansu da magabatansu. Inda a gefe guda Ghana ta kori wasu 'yan Isra'ila su uku bayan ta zargi hukumomin Isra'ila da fatattaka wasu 'yan Ghana da suka isa Tel Aviv makon bata ba tare da wani dalili ba. A cewar ma'aikatar harkokin waje ta Ghana, matakin na nuni da cewa ƙasar ba za ta lamunci nunawa 'yan ƙasar tawariya ko wulakanci ga ƙasashen waje ba. A cikin sanarwar, ma'aikatar ta bayyana cewa Isra'ila ta tura 'yan Ghana su uku daga ƙasarta ba tare da hujja ko wani kwakwaran dalili na doka ba. Amsar da Ghana ta bayar ita ce umartar jami'ai da su fitar da wasu 'yan Isra'ila uku da suka shigo ƙasar a kwanan nan tare da tura su kan jirage domin komawa gida.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, a fagen na kasuwanci, hukumar kare haƙƙin masu saye ta tarayya ta rufe ofishin kamfanin wutar lantarki na Ikeja saboda tauye haƙƙin kwastomomin su. Injiniya Idayat Olorunnimbe Gobe ta wacce ta wakilci daraktan bincike na hukumar, Ms. Bola Adeyinka, ta ce kamfanin yaƙi da yaƙi bin umarnin da hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa ta bashi. Ta ce hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa ta umarci kamfanin wutar lantarkin da sanya mita tare da haɗe rukunin gidaje 19 da suka cika dukkanin ƙa'idojin biyan kuɗi. Duk da maimaita tunatarwa kan umarnin, kamfanin wutar lantarki na Ikeja ya yi kunnen uwar shegu da umarnin hukumar tare da barin kwastomomin su na korafin rashin wutar lantarki har na tsawon shekaru 2 da watanni 5.
Saurari labarin wasanni.
Super Falcons Nigeria ta sako zuwa matsayi na 37 a sabon jerin ƙididdigar mata ta ƙungiyar ta hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya. An fitar da sabuwar ƙididdigar ne a shafin hukumar ƙwallon ƙafa na duniya a ranar Alhamis, yayin da a gefe guda kocin Afirka ta Kudu Hugo Broos ya soki matakin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya na bawa kulake na Turai har zuwa 15 ga watan Disamba domin su saki 'yan wasan Afirka domin gasar cin kofin nahiyar Afirka shekarar 2025 a Morocco. Broos ya bayyana wannan mataki na FIFA a matsayin mara rashin adalci, yana mai cewa wato kulake na Turai ma wakilta wato wataƙila su yi tasiri wajen saita ranakun. Inda a gefe guda aka jefi motar bas ɗin tawagar Paris Saint-Germain da duwatsu a wajen hotel ɗin da ƙungiyar da ke Bilbao a daren bayan wasan su na Champions League da Atlantic. Wata majiya ta ce duk da haka bas ɗin yana ajiye ne ba tare da akwai fasinjoji a cikinsa ba. Rahotannin jaridu sun bayyana cewa an ga fashe-fashe guda biyu a jikin motar, kuma an ga mutane biyu 'yan wasan Paris Saint-Germain da ma'aikata sun samu damar tafiya filin jirgin tashin saukar jiragen sama a birnin don tashin suna safiyar Alhamis zuwa birnin Paris.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kama da ta yau, 11 ga watan Disamba shekarar 2021, masu garkuwa da mutane suka sace ɗalibai biyar a garin Cikun da ke jihar Kaduna. Haka kuma a rana mai kamar ta yau, 11 ga watan Disamba shekarar 2021, 'yan bindiga suka kashe mutum biyu tare da garkuwa da mutum bakwai a Sabon Birni na jihar Sokoto. To, da labaran abubuwan da suka faru a rana mai kamar ta yau muka kawo ƙarshen labaran. Kafin mu sallama, ga muhimman kanunsu da aka saurara. Da fari kun ji an garzaya na mataimakin gwamnati.